Shine mai son ka. A yi tattali saboda rayuwa. Wayan banza ma da wani zai haɗa ka da wuka ya karɓe. Idan shago kike da shi, me kika ga kin yi? Za ki taimaka wa iyayenki, za ki taimaka wa kannenki, har da wanda suke kusa da ke za su ci. Mu daina sa abin duniya ya rufe mana ido har mu rasa abin da za mu yi wanda ya kamata. Yawancinsu ma waɗanda suke wahala a gidan auren, idan kika ji yanda rayuwarsu yake, kai, wasu har motoci suka tuka. An yi rayuwa, an yi rayuwa, amma me? Saboda rashin tattali. Yau ana gidan miji, sai an karɓi 20 kamun a siya shuga, sai an karɓa 10 kamun a siya ma yaro littafi ko fensir. Idan za ku yi koyi da irin wannan, idan za ku yi using nasu as example, ku yi. Kar ki zama irin wanda za ki yi rayuwanki ki ji daɗi yanzu, bayan kin aure ki zo kina bani bani, ki zama abin tausayi. I get am before, no be property. I talk am again. I get am before, no be property. Ina da shi da, ba kadara ba da, saboda yanzu baki da shi. Ku yi tattalin da har 'ya'yanku har mazajenku za su amfana da shi. Shine kawai shawarar da zan ba da. Mata, a kama sana'a. Ko kuli-kuli ne zaki sayar, ki sayar. Ko daddawa ne, ko magi ne, ko biskit ne. Biskit ɗin nan in kika fara sayar da shi, wallahi kamun ki sani, idan ɗari ɗari kike siya, to wata rana kwali kwali zaki siya.